ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 4 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 21 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatu da muke yi ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙonsa ya karɓi ayyukanmu, ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul An'ami, yayin da muka ɗebo wasiyu guda 10, a yanda muna cikin bayani a na tara a muka tsaya. Alaramma, za ka sake karanta mana daga farkon wasiyar, daga faɗin Allah subhanahu wata'ala "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum", har zuwa inda muka tsaya jiya, sai mu ƙarisa karatun jiya insha Allah, sai mu shiga na yau. Bismillah, alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Allah ramma, Allah ya saka maka da alkhairi. Idan ba a manta ba, jiya muna cikin wasiya ta tara, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Suratul An'ami, aya ta 151 zuwa 150, 152. A jiya mun yi bayani da shekaran jiya na sauran siffofi, a inda muke karatu cikin siffa ta tara, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa bi ahdillahi awfu, alƙawarin Allah ku cika shi. Sai muka ce alƙawari kashi biyu ne. Akwai alƙawari tsakanin bawa da ubangijinsa, akwai alƙawari tsakanin mutum da mutum. Sai muka ce shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai tsakanin mutum ɗaya da kuma al'umma, jama'a. Akwai kuma tsakanin mutum ɗaya da ɗan uwansa mutum, ma'ana alkawari na ɗaiɗaikun jama'a. Mun yi bayani jiya. A yau abin da za mu ƙarisa a cikin wannan ayar shine hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, yake cewa abubuwa guda biyar sakamako ne na abubuwa guda biyar. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, "Ya Rasulallah, me kake nufi da abubuwa guda biyar?" Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, na farko, babu mutane da za su riƙi da za su dinga warware alkawari face abokan gabansu sun yi galaba a kansu. In lokacin da musulmai suka dinga saba alkawari, to a lokacin kuma abokan gaba za su dinga yin nasara akan me? Akan musulmai. Ashe alkawari abu ne mai kyau. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana faɗin alamomi na munafiki, akwai idan yayi magana yayi ƙarya, akwai idan yayi alkawari ya saba. Ya zamto yana riƙe alkawari. Idan aka yi alkawari da kai, ka cika. Mu musulmai an san mu da riƙe alkawari. Mu Hausawa an san mu da riƙe alkawari. Wannan yasa idan ka je wasu ƙasashen da yawa irin su Makka, za ka ga a tarihin Bahaushe ana saka shi a cikin masu alkawari. Idan kana samun labarai a mutanen da suka rayu a kudu, za su dinga ce maka a baya idan ana neman mai alkawari, to Malam Bahaushe ake ɗaukowa. To amma yanzu abin tambaya shine, da irin alkawarin da mutanenmu suke yi da, da irin yanzu alkawarin da mutanenmu suke yi na yanzu, shin iri ɗaya ne? Ma'ana, yadda mutanenmu da ba sa saba alkawari, haka mu ma yanzu ba ma saba alkawari. Kaga yanzu Malam Bahaushe ba kowa ne ake yadda da shi mai da alkawari ba. Amma a tarihi Malam Bahaushe da, idan kana karanta tarihi, idan za a bashi amana, to ba a rubutawa. Kawai an riga da an san cewa shi wannan mutumin mai alkawari ne. Amma yanzu abun ba haka yake ba. Kuma yana da kyau mutanenmu kowa tsaya ya duba, mu dawo kan wannan hali da aka san mu da shi mai kyau ta amana. Shi yasa da za ka ga mutanen da, inda za ka zo neman auren 'yarsu, su yi maka alkawari, to wallahi ba su taɓa saɓawa ba. Za ka ga wani 'yar ba ta so, tana kuka, sai ce shi fa alkawari da yi wallahi ba zai saba ba, ko da duniya za ta haɗu ne, shi wallahi ba zai fasa ba.
Me yasa? Saboda baya so a sa shi a cikin mutanen da me suke saba alƙawari. To amma yanzu haka muke. Yanzu wani zai zo neman auren ma misali, wani ma har za a bashi, amma wani yana zuwa da kuɗi shikenan, sai ga mutane sun yi watsi da wannan amana da kuma alƙawari. Daga lokacin da al'umma ta rasa alƙawari, to ta rasa amana. Daga lokacin da al'umma ta rasa amana, to ta rasa mutunci. Shi kuma mutunci ba a sayen shi a kasuwa. Saboda haka al'ummanmu, a mu yi iya ƙoƙarinmu mu zamto mun riƙe amana. Inda a ce za mu riƙe amana, to abokan gabanmu ba za su yi nasara a kanmu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa idan mutane suka bar hukunci da littafin Allah, to talauci zai dinga yaɗuwa a tsakaninsu. Daga lokacin da musulmai suka bar aiki da littafin Allah, suka ce za su riƙe wani abu, suka ce littafin Allah tsohon yayi ne, to daga lokacin jarabawan da Allah zai musu sai ya dinga jarabta su da talauci. Sai ga mutane suna ta shiga cikin matsala, suna neman kuɗi, amma kuma kullum suna cikin me? Suna cikin talauci. Sannan na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma alfasha ba za ta bayyana a cikinsu ba har sai mace-mace sun yaɗu a tsakaninsu. Daga lokacin da alfasha ya bayyana, mutane suna zinace-zinace a fili, mutane suna batsa a fili, babu kunya, alfasha yayi yawa, sai ka ji mace-mace yayi yawa a cikin mutane. Ka ji an ce wancan ya mutu, can ka ji an ce wancan ya mutu, sai ka ji ana ta me? Ana ta a mace-mace. Sannan sai na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane za su dinga tauye ma'auni, to za a dinga hana su amfanin gona. Daga lokacin da 'yan kasuwa za su dinga tauye mudu, to abin da za su yi shine za su jawa mutane musiba. Musibar da za su jawa mutane shine Allah zai dinga hana mutane amfanin gona, sai ya zamto an jarrabe mutane da fari. Allah ta'ala ka kare mu. Sai na ƙarshe, idan mutane suka bar ba da zakka, to Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙi saukar musu da ruwan sama. Saboda haka duk wanda yake da hali ya dinga cire zakka ya bayar. Idan masu hali za su daina ba da zakka, to Allah subhanahu wata'ala zai jarabci al'umma da hana su a ruwan sama. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne a suka rawaito wannan hadisin. Kaga waɗannan abubuwan da muka lissafo, daga cikinsu zaka ga akwai wasu wasici wanda waɗannan ayan qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum har zuwa ƙarshe a ta yi bayani akai. Ya Allah ya ce na'am. To anna hadha sirat.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
Na'am, a cikatun ayan da muka yi, Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wata'ala yana muku wasiya da waɗannan abubuwan don ku zamto masu wa'azantuwa. Sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan hanya ta ce mustaqiman, miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Kada ku bi waɗansu hanyoyin daban sai su batar da ku daga hanyar Allah. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wata'ala ya ce dhalikum wasakum bihi, Allah yana muku wasiya da waɗannan abubuwan, la'allakum tattaqun, ko zai sa ku zamto masu tsoron Allah. A nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan ita ce hanya ta mustaqiman, miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, to ku bi wannan hanyar. Ma'ana a nan wurin Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa akwai hanyoyi da yawa, akwai hanyoyin shiriya, akwai hanyoyin ɓata. Wanne ne hanyar shiriya? Shine hanyar Allah subhanahu wata'ala. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad bin Hanbal ya karɓo daga Abdullah ibn Mas'ud yake cewa qala khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan biyadihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zana mana layi da hannunsa. Thumma qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha sabilullahi mustaqiman, ya ce wannan shine hanyar Allah miƙaƙƙiya. Wa khatta ala yaminihi wa shimalihi, sai ya sake zana waɗansu hanyoyin ta ɓangaren hannunsa na dama da ɓangaren hannunsa na hagu. Thumma qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi subulu laysa minha sabilun illa alaihi shaytanun yaɗu ilaihi. Sallam ya ce waɗannan hanyoyi na dama da waɗannan hanyoyi na hagu, ya ce babu wace hanya face shaiɗan yana kan wannan hanyar, yana bin wannan hanyar. Fa qara'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta musu wannan ayar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan shine hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi, kada ku bi hanyar bata to sai su batar da ku daga kan hanyata. Wannan ayar ita ce wasiya ta nawa? Ta 10. Idan mutum ya bi waɗancan hanyoyin gaba ɗaya, mutum bai yi shirka ba, mutum ya yi biyayya wa iyayensa, mutum bai kashe rai ba, mutum bai ci dukiyar maraya ba, mutum ya riƙe alkawari, mutum ya yi su duka gaba ɗaya, to waɗannan abubuwan gaba ɗaya ta ina ne ake bin su? Shine ana bin su ne ta hanyar Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan kana so ka nemi aƙida, to sai ka shiga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka tabbatar da aƙidarka akan wannan. Idan za ka yi sallah, sai ka koma Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi sallah. A nan ne za ka gane raka'a nawa ake a cikin me, a cikin sallah. Idan za ka ba da zakka, sai ka koma Ƙur'ani da hadisi, sai ka ba da zakka. Idan za ka yi aikin hajji, ba wai kawai za ka ɗauki mota ko jirgi ka kama hanyar garin da ka ga dama ba ne. A'a, za ga Ƙur'ani ya faɗa a ina yake aikin hajji, ya kuma faɗi yadda ake yi. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya ba da labari. Shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Shi yasa malamai suke cewa idan mutum yana so ya samu aƙida mai kyau a musulunci, to abin da ya kamata ya fara yi shine sai ya shiga cikin Alƙur'ani, sai ya duba, sai ya koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai me, sai duba. Misali, idan kana da aƙida cewa Allah shi kaɗai ne ake bautawa, ko kuma misali idan mutum yana da aƙida cewa akwai Allah, kamar da dukkanmu nan muna da aƙida cewa akwai Allah, to akwai kuma wanda aƙidar su babu Allah. A matsayinka na musulmi, ta ya za a yi ka sa aƙida cewa akwai Allah? Shine sai ka koma cikin Alƙur'ani, za ga Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Ashe akwai wanda ya halitta, shine wa? Shine Allah. Kaga yanzu ka samu aqidar ka aina? A cikin Alqur'ani mai girma. Amma idan ya zamto cewa aqidar ka kai ne zaka zo ka nemo ta tukunna, ka ce kaza aqidar ka ne, sannan kuma sai ka ce bari ka je ka nemo dalili a cikin Qur'ani ko hadisi wanda ya daidai da wannan aqidar taka, to duk dalilin da ka samu zaka ɗauka kafa hujja da shi. Domin mutumin da ya faɗa cikin ruwa ne, duk abin da aka bashi ko wuƙa ne zai kama. Saboda haka ana fara samun a dalili ne kafin sai a kafa aqida. Shine Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Kaga a nan wurin da Allah ya ce sirati mustaqiman fattabi'u, sai ya ce ku bi shi. Kaga shi kadai ne hanyar shari'a kenan. Amma da ya zo maganan bata sai ya ce wala tattabi'us subula, kada ku bi hanyoyi na bata. Ashe hanyoyin bata suna da yawa. Hanyoyin bata suna da me? Suna da yawa. Allah ta'ala ka kare mu da bata. Sai Allah ya ce me? Na'am.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa thumma ataina Musa alkitaba, sannan sai muka bawa Annabi Musa littafi tamaman ala alladhi ahsana, dan ta cike ni'ima ga wanda ya kyautata, wa tafsilan li kulli shay'in, kuma yayi bayani ga dukkan komai, wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ce, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Allah ya ce dan mummunai su yi imani da haɗuwa da Ubangijinsu. A nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa thumma ataina Musal kitaba. Allah subhanahu wata'ala ya ce sannan sai muka ba wa Annabi Musa littafi. Yanzu abin tambaya a nan shine, Allah ya ce thumma ataina, sannan sai muka ba wa Annabi Musa littafi. To yanzu idan muka ce thumma littartib ne, sai ya zamto kenan bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wuce tukunna sai Annabi Musa ya zo, haka ne? To ai ayan farko cewa aka yi qul ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Kaga me za a karanta musu? Alqur'ani kenan. Yanzu kuma sai aka ce thumma ataina Musa alkitaba, sannan kuma sai ba tartibin zaman ba ne, ma'ana ba wai yana nufin jerin zamani ba ne, ma'ana ba wai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai kuma aka aiko wa Annabi Musa ba, a'a, bi tartibil akhbari wal aqwal, yana nufin cewa labari yake kawowa da kuma zance. Misali, yanzu za ka iya tara yara a Islamiyya kana musu tarihi, sai ka ce bari ba ku tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana gama tarihin sai ka ce to akwai lokaci? Aka ce, sai ka ce to bari mu ba da tarihin Annabi Nuhu alaihi salam. Ma'ana kana nufin cewa Annabi Nuhu ya zo bayan Annabi Muhammad ne? A'a, kaga yanzu ya zama tartibul me? Tartibul akhbar kenan. To shi yasa malaman tafsiri sun dan samu matsala, kamar yadda Ibnu Ashur yake faɗa a cikin tafsirinsa. Thumma ataina Musa alkitaba, sannan sai muka ba wa Annabi Musa littafi.
Anan ataina Musa alkitaba, sai zamto fi'ilin ataina yana ɗaukan maf'ulai ne, maf'uli guda biyu. Maf'uli na farko shine alkitaba, sai muka ba wa Annabi Musa, muka ba shi littafi tamaman ala allazi ahsana. Malaman tafsiri sun yi fassara akan tamaman ala allazi ahsana, fassarori kusan guda uku. Suka ce tamaman ala allazi ahsana, Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Musa littafin Attaura dan ya cika masa ni'imarsa, ma'ana wa Annabi Musa in, ko kuma ya saka wa Annabi Musa in dan aikin da ya yi na ƙwarai, ko kuma allazi ahsana ya zamto Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa littafin Attaura dan ya cika ni'ima ko dan ya saka wa allazi ahsana, waɗanda suka kyautata cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam. Saboda cikin mutanen Annabi Musa akwai mutanen kirki, akwai mutanen me, akwai mutanen banza. Ko kuma thumma atayna Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana, ya zamto Allah subhanahu wata'ala ya cika ni'imomi akan wato mutane da suka zo kafin Annabi Musa alaihi salam. Ma'ana bayan kafin Annabi Musa alaihi salam an yi annabawa da manzanni. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo, Allah ya ba shi littafi na Attaura, wanda wannan littafi ya zamto cikato ne na sauran littattafai, kamar yadda Alƙur'ani da ya zo shi ma sai ya zamto mai cikato na littafin Attaura. An fahimci yadda abin yake? To da Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma atayna Musa alkitaba tamaman alal ladhi ahsana, waɗansu malaman tafsiri suka ce an kawo zancen Attaura saboda yawanci Alƙur'ani idan yana magana, ko dai ya zamto cewa idan ana cikin magana akan Attaura sai a kawo magana akan me? Alƙur'ani. Ko kuma ya zamto idan ana magana akan Alƙur'ani sai a kawo magana akan me? Attaura. Idan ka ɗan yi baya kaɗan a cikin wannan suran, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathiran wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Sai ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun. Kaga anan ana magana akan me? At-Taura. Amma ana gamawa sai aka ce wa hadha kitabun, wannan littafi ne, anzalnahu. Wani littafi kenan? Shine Alqur'ani. Allah ya ce wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyundira alladhina zalamu bushra lil muhsinin. Kaga wannan ana magana akan me? Alqur'ani kenan. Walamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. Sai aka ce me? Awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu qalu sihrani tadahara. A cikin Suratu Al-Ahqaf da ana magana akan aljin sai ce qalu sami'na inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Kaga sun ji Alqur'ani wanda aka saukar bayan wa? Annabi Musa. To ashe Alqur'ani adatan al'adansa ne idan yana cikin magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya koma yayi magana akan wa? Annabi Musa. Ko kuma idan yana magana akan Annabi Musa sai ya koma yayi magana wa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman tafsiri suka ce tamhid, shimfiɗa ce.
Ma'ana an yi shimfiɗa ne cewa za a fara ba da labarin Attaura. A nan ayar da Allah ce tamaman alallazi ahsana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa Attaura don ya saka masa da abin da ya aikata. To ashe Allah subhanahu wa ta'ala yana saka wa mutane bayan ya jarabce su. Saboda Annabi Musa alaihi salam, saka masa da aka yi, an saka masa saboda ya bi umarnin Allah, ya yi ɗa'a wa Allah, ya yi haƙuri da mutanensa. Mutanensa sun cutar da shi da yawa, amma kuma sai ya yi haƙuri. Da ya yi haƙuri, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya saka masa, ya bashi mai littafin Attaura. To ashe idan Allah subhanahu wata'ala yana nufin ya yi wa bawa wani abu na alkhairi, to Allah sai ya jarabci wannan bawan, sai ya ga duniyan ta yi maka zafi. Idan kasuwanci kake yi, sai ka ga kasuwancin naka baya tafiya, yau kowa yana ta samun riba, sai kuma kana ta samun mai faɗuwa. To idan kai haƙuri, to Allah subhanahu wataala sai maka da wata sakayyar wanda sai ka zo ka wuce duk wanda kuke kasuwanci da su. Idan mulki kake yi, to Allah subhanahu wataala sai ya jarabce ka idan yana so ya ɗaukaka ka, sai ya zamto wannan mulkin kana jin ta ba daɗi, kai ta shiga wannan wancan wancan, har ka ji kai, anya wannan mulkin ba zan bar shi ba. Amma idan kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, wata rana kuma kana zaune kawai sai kai murmushi, sai kai dariya, sai ga wannan jarabawan gaba ɗaya ne ya wuce. Idan aikin gwamnati ne kake yi, wani lokaci sai a yi aiki kaga kowa an yi watsi da kai a wurin aiki, ana ta promoting mutane amma kai ba a naka. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya ɗaukaka, wannan ya ɗaukaka, sai ka ji kaman kai, anya to me kai ne? Haka mutane suke faɗa, me nai ne? Ba abin da kai, jarabawa ce. To ana zaune, ana zaune, ana zaune, wata rana kawai sai ga Allah ya kawo wani bai ma san ka ba, sai ce a kawo files. Ana dubawa, sai duba file ɗinka, sai ga kai, wannan nan ai mai ƙoƙari ne. Sai ka ji ya ce a ɗauko wani ba shi kujera kaza. Shikenan kuma la'alla hanyar arzikin ka kenan. To ashe Allah subhanahu wata'ala yana jarraba mutane, shine tamaman alal ladhi ahsana. Allah yana cikawa mutane ni'ima, yana yi musu sakayya idan sun kyautata. Duk wanda yake so Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, to shi ma me ya kyautata akan abin da me Allah ya ɗaura shi akai. Shine thumma ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay. To kaga abin da zai ƙara fito mana da wannan ayar ita ce, in ka koma cikin Suratul La'arafi, Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari, ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan ko wa rahma ko har yake cewa wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. To kaga Allah ya ce musu wa'mur qaumaka, ya ce ka umurci mutanenka bi ahsaniha, da kyautata aiki mai kyau. To kaga da suka kyautata wannan aikin, shine a nan kuma sai aka ce me tamaman alal ladhi ahsana. Kaga sai zamto me an kyautata musu, wa tafsilan li kulli shay'in. Sannan wannan littafin na Attaura yana bayani ga dukkan komai na abin da ya shafi addinin su a wancan zamanin da kuma rayuwarsu ta duniya. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Annabi Musa, wanda yake cewa qala ya Musa inni istafaituka 'ala nasi Bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Allah yana cewa ya Musa, inni istafaituka 'alan nasi, ni na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, da saƙona na manzanci, wa bi kalami, da kuma magana da ni, fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. To kaga a nan wurin Annabi Musa alayhi salam kalimullah ne, yayi magana da Allah, wanda za mu ji insha Allah cikin suratul A'raf. Annabi Musa manzo ne, Annabi Musa ulul azmi ne min rusul. To a nan wurin da Allah subhanahu wata'ala ce ya zaɓi Annabi Musa alayhi salam akan sauran mutane, to kenan yana nufin cewa Annabi Musa ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fifiko a wurin Allah? A'a, a nan an zaɓe shi ne ya zamto ya fi kowa a cikin mai mutanensa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi fifiko sama da sauran annabawa. Annabi Musa kalimullah ne, ya yi magana da Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya yi magana da Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ulul azmi ne, bal ma shine shugabansu. Allah yana cewa asa an yab'athaka rabbuka mene maqaman mahmuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza.
Ya fi kowa.
Allah ya bashi alwasila wanda muke roƙa masa idan an kira sallah, ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Sannan abu na ƙarshe, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a lokacin ne za a gane waye manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
shine lokacin da aka je lahira, ranan da aka yi busa, lokacin da mutane suke ta Allah Allah a yi hisabi saboda tsananin azaba. Kowa yana ganin cewa kai, in ma wutan ne, suna ganin a kai su wutan ma kamar ya fi musu sauƙi saboda tsananin mai azaba da al'umma suka shiga. Za a tashi sai a je wurin Annabi Adam, sai ce a'a. Je wajen Annabi Nuhu, shi ma sai ce a'a, akwai abin da na yi. Sai ku je wajen Annabi Ibrahim, ya ce a'a. Ya ce ku je wajen wane, har a zo wurin Annabi Musa alaihi salam, sai ka ce ka nema mana ceto a wurin Ubangiji, yau Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Ya ce a'a, ku je wajen Annabi Isa. Da aka je wajen Annabi Isa, za su ce kai ne Allah ya baka baiwa, kana rayar da matattu da izinin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai ce a'a, wannan abun ya fi ƙarfi na, ku je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Sai ce wannan ceton tawace, tawace, tawace. Sai ya je gaban Ubangiji, sai ya yi sujjada, sai ya yi kirari, ya yi kirari wanda ba taɓa yin wa Allah irinsa ba. Allah ya ce daga kanka, roƙa, mun riga da mun baka. Sai ce ummati, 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 al'ummata, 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 sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga nan ne zaka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakan annabawa, kuma yafi kowane annabi alkhairi a wurin Allah.
Allah ya saka.
Shine tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan li kulli shay'in. Shi ma Alqur'ani haka ne. Allah ya bada Alqur'ani, kuma Alqur'ani yana bayani akan dukkan wani abin da mutum yake buƙata. Sannan Alqur'ani ɗin nan akwai waraka a cikinsa, shifa'un ne wa rahmatun linnas. Akwai waraka a cikin Alqur'ani, sai dai kawai mu an bar mu a baya ne, imaninmu ne yayi kaɗan.
Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi imani cewa idan ba su da lafiya, ba abin da suke fara nema kamar me? Alqur'ani. Shi yasa wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya, suka je wani gari. Da suka je wannan garin, sai suka nemi a ba su wato masauki. Sai mutanen garin suka hana su masauki. Da suka hana su masauki, sai suka nemi wani wuri a bayan gari, suka je suka ɗan zauna suka kwanta. Kawai sai Allah ya jarabci sarkin garin, sai kunama ko maciji sai ta harbe shi. Aka yi magani, aka yi magani, magani yake. Ya dama sai Allah ya ga dama. Tun nawa ne za a ɗauke shi daga nan bayi da lafiya, a kai shi Amerika, a tara masa likitoci, amma idan Allah bai ce ya warke ba, ba zai warke ba. Kaga ashe warkarwar na waye? Na Allah ne. Alladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa me yashfin. Shi yake bani lafiya idan bani da lafiya. To sai wani daga cikin su ya ce, to ba za mu je mu duba mutanen nan ba, ga shawari da Allah, ai za a iya samu, watakila za a iya samu a wurinsu. To sai aka je aka tambaye su, shin kuna da maganin dafi? Sai suka ce, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, eh, ina da shi. Sauran suna ta mamaki. Sai aka ɗauke su aka kai su. Yana zuwa kawai sai ya karanta mai suratul Fatiha. Shikenan wannan mutumin kawai sai ya warke. Aka ɗauki dabbobi da arziki mai yawa aka ba su. Sai suka ce ba za su ci ba, ba za su yanka ba, sai sun je sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi ya ce su ci, sai su ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da su akan wannan abu. Sai an yanka, ni ma a kawo min cinya ko wani abu. To kaga ashe ya tabbatar da shi kenan, sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe a cikin Alqur'ani akwai me? Akwai magani. Da zaka sa yaƙini da gaske, ka ɗauki ruwa ka karanta suratul Fatiha, wallahi za ka samu lafiya. Amma matsalar mu shine lokacin da za ka karanta ma kana tunanin anya anya Fatiha. Yanzu mutanenmu na da, idan kana so ka gane wani abu shine, yanzu shekara 200 akwai Panadol? Babu. To mutanen da da me suke magani? Suna da irin maganinsu da suke amfani da shi. To ashe mu ne muka zo zamanin me? Paracetamol. To saboda haka sai ga kafin ka zo, la'alla yanzu wani ɗan da shekara 200 ma an wuce paracetamol ɗin, wataƙila wani abun ake yi me ake daban. Saboda haka warkarwar na waye? Na Allah ne. Mu dai kawai sababi ne za mu sha magani. Ai wani lokaci za ka sha paracetamol ɗin kuma ba za ka warke ba. A sau nawa ne mutum zai je wajen likita ya rubuta masa magani sai ya ƙi warkewa, sai ya koma wajen likitan sai ya ce to ka bar wannan maganin, ga wani maganin daban. Wani lokaci wannan likitan ma za ka sha ka sha ka sha baka warke ba, ka tafi wurin wani likitan. Na taɓa zuwa wani aka rubuta min magani. Da aka rubuta magani sai na sha ban warke ba, sai na je wajen wani likita, sai ce mun wannan likitan bai ma san me yake ba. Shikenan sai ya rubuta magani, sai na sha wannan maganin. Sai wani likita muka haɗu da shi, sai na nuna masa maganin, sai ce wannan wanda ya rubuta maka maganin ai bai ma san me yake ba. Ya ce mun gwara ma magani na farkon ma. To kaga a tsakanin likitocin ma ana samun me? Ana samun saɓani. To saboda haka Allah ne yake me? Allah ne yake warkarwa. Thumma atayna Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan. Akwai shiriya a cikin Alqur'ani. Duk wanda yake son shiriya ya riƙe Alqur'ani, ka karanta Alqur'ani. Yanzu muna zamani da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Da kawai karatun larabcin ne zalla, amma yanzu ko da fassara ne zaka ga an fassara shi da Hausa, sai zaka iya karantawa. Wa rahmatan, kuma.
Kuma akwai rahama, akwai jin kai a cikin Alqur'ani. Allah ce la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, ma'ana dan su yi imani da ranar tashin alkiyama, su san cewa ranar tashin alkiyama za su haɗu da ubangijinsu. Sai Allah ya ce me? Muna da lokaci. Na'am, wa hadha kitab.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa hadha kitabun, wannan littafin da yake hannunmu, anzalnahu mubarakun, mun saukar da shi, mubarakun, mai yawan alkhairi ne, mai yawan albarka ne. Fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu la'allakum turhamun, ku kiyaye shi, la'allakum turhamun, idan kun yi hakan za a ji tausayinku. Ma'ana yanzu an gama magana akan Attaura, sai aka dawo magana akan me? Alqur'ani. Kaga magana da muke ɗazu kenan. Alqur'ani yana cikin magana akan Alqur'ani, sai ya dawo magana akan me? Attaura. Yana cikin magana akan Attaura, sai ya dawo magana akan me? Alqur'ani. To yanzu sai aka zo aka ce maka wa hadha kitabun, wannan littafin wanda yake hannunmu, anzalnahu, Allah ya ce mun saukar da shi. Wa ya saukar da shi? Allah ne ya saukar da shi daga Lauhul Mahfuz ila sama'id duniya. An saukar da Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa ga saman duniya. Wata rana? Ranar Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. A wata wata? Watan Ramadan, wannan watan da muke ciki, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kaga ashe wannan wata ne na Alqur'ani, wannan wata ne da ake so mutum ya yawaita karanta me? Alqur'ani. Sai yasa mala'ika Jibril yake zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna mudarasan me? Alqur'ani, wanda a ƙarshen rayuwarsa ya zo sun yi sau nawa? Sau biyu. Rasa bani sarki cewa da alamun cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koma zuwa ga ubangijinsa. To wannan shine me? Alqur'ani. Wa hadha kitabun anzalnahu, Allah ce mubarakun, akwai alkhairi mai yawa a cikinsa. Wallahi duk mutumin da yake so ya samu albarka na duniya, to ya riƙe Alqur'ani. Yasa wallahi in ka riƙe Qur'ani, wallahi ba za ga bayan ka ba. Idan mutum ya riƙe Alqur'ani, wallahi Allah zai rufa masa asiri. Idan ka ga asirinsa ya tonu, to wataƙila ya yi sakaci ne ko kuma jarabawa ce. Shi yasa masu Alƙur'ani za ka sha mamakinsu, za ka gansu tufafinsu mai kyau, za ga wani da mai Alƙur'ani za ka gan shi yana hawa mota mai kyau. Sai ka ji an ce, to me aikin wane, me sana'an wane? Wallahi na san mutumin da a gidansa yana kunna AC, yana da abun hawa, kullum za ka gan shi tsatsaf, kuma kullum ƙiba yake ƙara yi, masha Allah tabaraka. Amma idan ya gaya maka albashinsa, wallahi za ka sha mamaki. Abokansa suna cewa, kai, wannan nan anya wanda suke aiki tare. Amma kun san me sirrin? Wannan bawan Allah kullum sai ya karanta izu 12. Ranar Juma'a yake saukan Alkur'ani, suke haɗuwa suke karanta Alkur'ani. Kullum in na gani sai ce, ai kai kan wani na san sirrinka, wannan Qur'anin ne. To kuma asirinsa a rufe, kuma rayuwarsa ba wata damuwa, ba za ka ce mana da damuwa ba. Wallahi mu ma da za mu riƙe Qur'ani.
Akwai malamin a Kano.
Na'am.
Yanzu ya kai shekara 60. Kullum sai ya sauka.
Faɗa faɗa ya ji, faɗa ya ji, faɗa ya ji, yana da amfani. Na'am.
Kullum sai ya sauka.
Na'am.
Kullum aikinsa kenan.
Na'am. Malam ya ce akwai malamin su a Kano, kullum sai ya sauka Alkur'ani.
Kullum yau.
Yanzu wannan banda lada, banda lada, to kuna ganin lada nawa zai samu? To wannan shine Alkur'ani. Allah ne ya ce mubarakun, akwai albarka, akwai alkhairai masu yawa a cikin Alkur'ani. Sai Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi wannan Alkur'anin, kada ku yi wasa da shi, ku bi shi.
Wattaqu, ku ji tsoron canja Alqur'ani. Kada ku canja Alqur'ani. Yadda kuka Allah ya rubuta, Allah ya saukar da Alqur'ani aka rubuce shi, to ku bar shi haka, kar ku ce za ku canja shi. To idan kun ce za ku canja ma, ba za ku iya ba. Wannan fa shine sirrin Alqur'ani. Yanzu ina karanta aya a nan wurin ba daidai ba, za a gyara mini. Idan wani zai rubuta Alqur'ani ba daidai ba, su Allah ma za su duba su ce wannan ba daidai ba ne. Da shi yasa Alqur'ani shine kawai littafin da me ba za ka taɓa samun kuskure a ciki ba. Wannan shine Alqur'ani. Allah ya riga da ya kare littafinsa. Fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu la'allakum turhamun. Ku kiyaye wannan Alqur'ani, kada ku canza shi, la'allakum turhamun. Za ku samu, idan kun yi haka, to ana muku tsammanin za ku samu rahamar Allah. Allah ta'ala ka samu a cikin bayinka wanda za su samu rahamarka. Mun sani cewa aikinmu, kamar yadda muke faɗa, aikinmu ba zai taɓa shigar da mu aljanna ba. Azumin nan da muke yi, salloli da muke yi, tafsiri da muke yi, karatun Alkur'ani da muke yi, umra, aikin hajji, zakka, waɗannan abubuwan duka wallahi ba zai kai mu aljanna ba. Abin da zai kai mu aljanna shine rahamar Allah. Wannan kuma shine kullum mu abin da muke nema. Wannan kan rahamar Allah yana daga cikin abin da muke sa rai, muke sa hope ranar tashin alkiyama za mu shiga aljanna insha Allahu da rahamar Allah. Muna fatan Allah ya amsa mana. Allah ka amsa mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل.